Farko dama da farkon farawa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Maimakon su tausaya masa, su tausaya mana, su ga abin da ya ɗauki niyyar da alkawarin zai yi ɗin nan, a ga an kwatanta daidai gwargwadon abin za a iya, ya kasance maimakon haka sai aka yi amfani ma da rashin lafiyar tasa, aka ci amanar mu, aka ci amanarsa, aka ci amanar ƙasa. To tunda mun farka mun gane haka, ai kaga ba za mu bar shi a hannunsu ba, tunda ba shugaban su ba ne su kaɗai, shugaban ƙasa ne baki ɗaya. Mu kuma muna so mu ga duk abin ƙasar nan namu ne, a hannunmu zai kare ba a hannun waɗansu tsirarin mutane ba. Kuma kowa san irin masifar da ake ciki yanzu. Kuma na yi masa bayani kwata-kwata yadda za a fara taimakon ma waɗanda suke da masu tsananin buƙata na taimako, da irin yadda za a zo a dawo da a farfaɗo da waɗansu abubuwa tun da ƙananan masana'antu na hannu na cottage industry da shauransu, da duk irin abin da ya kamata a yi, wanda muke fatan musamman tun da shi a lokacin soja kafa mu a kwamiti da ake kira industrial policy, da ita study group on industrial policy, wanda muka yi mu bakwai muka kawo masa, kuma ya tabbatar mana zai aiwatar, wanda aka hana shi aiwatar tun da kafin lokacin aka yi masa juyin mulki aka daƙile wannan abu. Saboda haka duk muke ta tunanin yaya za a yi mu ga ya dawo, mu zo wancan abu a farko da shi, sannan sababbin abubuwan da muke tunanin mu tabbatar an yi su, mu ga cewa duk wasu ƙasashe da muke dogara da su suke shigo wani abubuwa kamar India da China da Hong Kong da Japan da sauransu, mu ga maimakon wannan mu muke nema wa kanmu duk irin abin da muke buƙata ya yi a gida. Sannan mu ga ma in mun yi abin da ya wuce bukatanmu, mu nemi kasuwanni za mu je mu rinka saiwa a wasu ƙasashe na duniya tun daga na kusa da nesa, mu riƙa samun kuɗin musaya ƙari akan na mai. Sannan kuma mu ga yaya za a yi washe ƙarfi, tun da ina da ‘yanci in kafa kotuna da alƙalai da kurkuku da jami'an tsaro, mu samu tsarkakun mutane in an yi wankan kai da wankan tsafta, a tabbatar tsarkakun mutane, mu tabbatar cewa za su dace da ayyukan nan, su zo su taimaka mana wajen kwato duk abin da aka sace daga ƙasar nan, daga kan kowa zuwa kan kowa, tunda kowa ya san ɓarnar da aka yi a ƙasar nan, kuma har yanzu an san ana nan ana ta ɓarnar daidai gwargwado saboda su mutanen da suka kewaye ba har da shi, amma dai ba za ta kai irin wancan ba. Duk mutanen da ka sani in suka auna abin da aka samu daga 1999 lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo na da ya fara mulki zuwa 2015, kuɗin da suka samu na shigowa a ƙasar nan, in ka ƙididdige su gaba ɗaya, duk abin da Najeriya taɓa samu tun da aka fara haƙan mai a Najeriya to zuwa 2019 ɗin nan, 2019 can da 1999 ɗin can, to duk gaba ɗin ka tara su tun da aka yi amalgamating Najeriya a 1914 zuwa 1999, ba za ka ce duk abin da ka tara ba su kai ɗaya bisa ukun abin da suka samu ba a cikin shekarun nan.